Na duniya, na Najeriya, na Zamfara gaba ɗaya. Watan ma'aikata wadda ke kula da harka ta cikin gida ta shaye-shaye da kuma safarin bil'adama. Kamar yadda muka sani, wannan al'amari na shaye-shaye ya zama mamu ruwan dare. Haka shi ma wannan al'amari na safarin bil'adama ya zama mamu ruwan dare. So akwai ƙungiya da ake kira International Rescue Committee, mun haɗa gwiwa da su muka zaɓi local government uku mu zo mu yi mu wayar da kan al'umma, musamman stakeholders, wakilai wanda za mu ba saƙo su ma su je su bayar da saƙo ga al'ummarsu. A wancan sati da ya gabata mun yi zama na musamman da limaman Juma'a na ƙananan hukumomi shidda waɗanda suka diba ga bidiyo za su gani. Mun yi zama da limamai daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, Bakura, Gumi, Gusau, Tsafe da kuma Bungudu. Haka zalika yanzu da muka haɗa gwiwa da wannan ƙungiya muka zaɓi Anka Local Government da Gusau da Tsafe. Za mu je mu gana da su, mu gaya musu illa da koma baya da shaye-shaye ke mai da al'umma da kuma wannan harka ta safarar bil'adama. A kamar yadda muka sani, shaye-shaye ko kuma safarin ƙwaya ko kuma shi magani kai nai, don ni masani ne akan magani, a magani guba a suna ne, muna kiran magani poison. So abin da aka ce ma poison, kowa san da an ce poison guba, to magani guba ne. So amma mutane inda an ka fara samun daɗin shaye-shaye shi na daga lokacin da mutum ya fara tunanin shi ya zama likitan kai ne. Idan ƙwabri ne ko gwiwa ce ko baya ne na ciwo, zai je ya ga maganin da aka yi hoton baya an naɗe shi, ya ga kawai magani ne, ya ɗauka ya sha. Daga lokacin aka fara samun matsala, an fara kauce ma al'amuran da ya kamata a bi. To yana da kyau mutane su sani shi magani sha ne ba ma kan ƙa'ida ba. To nan haɗari ya fara kamin ka je da maganin da zai baka wani dama ta ganin kai wani mabuwayi ne ko babba ne ko jarumi ne ko sarki ne, abubuwa masu kama da haka. So abin da ya kawo mu ita wannan ma'aikata haƙƙin ta ne daga ta dakatar ko kuma ta hana ko kuma ta wayar da kan al'umma akan illa. Saboda mun fahimci kame da an kai ta yi, kame ko da yaushe a ce ana ta arrest, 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 to bai rage wannan abu. Sai ma ga abin da ya kamata mu dawo ga kan maslaha. Wannan yana cikin magana da ni da mai daraja gwamna cewa ya kamata mu ɗauko wani sabon salo na ban magana kame, mu kama zakkuwa muna zamna da mutane, domin duk duniya ta ci gaba ne akan demokradiyya, sasanci. Kowa ya san shekaru aru-aru an kai ana yaƙin Libya, shekaru aru-aru an kai ana yaƙi ƙasashe dai ga sunan ba sai na lissafa su ba. Amma saboda ba a zamna aka yi maslaha ba, sai da ƙarshe za su yi tunanin duk wanga yaƙe-yaƙen da aka yi zuwa maslaha a magani, kuma za a ga cikin wata guda ko shekara guda an zamna a yi maslaha kuma an bar zubar da jini. Wannan shi ya kamata mu yi, shi ne ake ce ma demand reduction. Saboda bai yiwuwa mu zamna mu yi ta zuba motocin mu mai, a ce mu yau ga mutane nan suna shaye-shaye Anka, mu sheko da gudu mu ce mu kama su, a ce Gumi. Kun ga muna wasting resources, energy da sauransu. Amma in mun ka zo da hanya mafi a'ala wadda magabatan mu annabawa suka zo da ita, ta hanyar kira, ta hanyar yekuwa, muna tunanin insha Allah za a samu sauƙi kuma za a samu ragiya, za a rage raɗaɗin wannan al'amari da ya addabi a al'ummar yankinmu. Na yi mamaki da ni ga statistic na ƙaramar hukumar mulki ta Anka akan shaye-shaye. Saboda ni abin da na sani, Anka Local Government gari ne wanda muna da tarbiyya, muna da kunya, muna da addini. So amma abun ban mamaki, so idan ka je yanzu ka ga prevalence ɗin da Anka Local Government take yanzu, kusan tana cikin top a local government ɗin da aka safarin ƙwaya kuma aka shaye-shayen ƙwaya a nan a jihar Zamfara.
A wanda abu ne na koma baya, abu ne na Allah wadai, abu ne na rashin jin daɗi a ce ƙaramar hukuma irin ta Anka, wanda muka yi sunan boko, har gobe ana jin tsoron Anka ta ɓangaren boko. Mun sani an ban mu baya, amma waɗancan manyanmu da suka tsaya suka dage suka yi bokon, to har yanzu wannan abun muna samu ne, kuma ana alfahari da mu Anka Local Government. To bai kamata a ce yanzu mun dawo baya ba, har wani abu ya zo ya ɗauke mutanen mu hankali, wai shi ana ce mai ƙwaya, wanda kowa ya sani idan mutum ya yi shaye-shaye, shi da kai ne da kai ne kai, ballantama al'umma. Za a ga ana kyaman mutum ya je sha wani abu wanda zai kawo mai da hankali, za a ga ya zama abun kyama. So muna son kowa ya zama mutumin kirki, ya gane cewa rayuwa guda ce, idan ka yi missing ɗinta sai dai ka zama tarihi. Yana da kyau mutane su sani, wallahi ko shi kai ne magani yana da illa, tunda muna gani yanzu mutane suna samun matsala ga ƙododinsu. Ba komai ya haifar da wannan al'amari ba baya ga magani da kuma wasu itatuwa da ba su da alaƙa da lahiya. Kawai a zo a faɗa ma ƙarya wai in ka samu damuwa ka kurkura wannan, ka shaƙa wannan, ka sha wannan, da ƙarshe ka dawo a koma ana aza ka ga social media, ana neman ma taimako, ana son a yi ma transplanting na ƙoda ko wani abu mai kama da haka. Muna kira ga waɗannan stakeholders da muka haɗu da su, muna ba su saƙo cewa don Allah idan aka koma majalisa ce, a ma'aikata ce, ƙungiya ce, a sanar da mutane cewa shaye-shaye ba abin da ya haifar ma al'umma bayan koma baya da talauci. Da kwamandan sojoji wanda ya tashi nan Zamfara, da muka magana da shi wani in ya ce man ana sayar da cocaine a ƙauyen Bage ga inda ake gina zinari. I was shocked. Na yi mamaki kuma ba yi mamaki ba. Abin da yasa ba yi mamaki ba, saboda yanzu duniya ta canza. Ana haɗa kai da wasu ɓata gurbi su ɗauko irin waɗannan abubuwan su ba mutanen ga sun da sun ga suna aikin ƙarfi. To abin da ya kawo wannan, tun tashin farko mutum ya kama ɗauka irin su diclofenac, irin su antibiotics anyhow, saboda shi ya samu wani extra charge ya shiga ya ta gina maybe awa 24 ko awa 12, iyaka ta abinci bai ci. Wannan illa ce, kuma muna faɗi da babban murya, illa ce, kuma muna son al'umma su wa Allah, su wa girman a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su dibi wannan matsala, su ba mutanen su shawara, su ba kansu shawara. Dukkaninmu nan kowa in one way or the other za a ga yana bai da contribution na wannan al'amari da ya damu al'umma. So al'amari ne wanda ya wuce a zo da bindiga, babu ƙaramin bindiga gare shi. Abu ne wanda sulhu ɗaya an magani ne. Saboda haka duk waɗanda sun kasan suna ciki, mu ko mun zo da dila da kowa, abin da an na farko za mu yi kira gare shi, mu ba shi shawara, mu waɗa mai ya kamata ya daina wannan sana'a domin yana cutar da al'umma. Haka ita ma safarar bil'adama, ana zakkuwa da yaudara da cewa an samu aiki Saudi Arabia, ka je ka sauke, sai mace ta je ko namiji ya je ya ga ba haka ba. Musamman munan an yi yaudarar mata, an yi yaudarar su a ce musu za a ba su aiki, a ɗauke su a je can ana fasikanci da su. Wannan ma'aikata tamu tana hani da shi. Haka kuma aikatau, ana ɗaukar yara saboda talauci a kai su birni da suna aikatau. Idan ka ga aikin da aka ba su, ko waɗanne shekaru 2 irin nasu ba za su yi su ba. Wannan ma'aikatar tamu tana yaƙi da wannan al'amari, because za ka ga waɗannan yaran da aka kai wa aikatau su ma al'umma ne, su ma yaran ne. Ya kamata a ce an damu da tarbiyyarsu, an damu da addininsu, amma za ga duk inda suka yi aiki su babu ruwansu, ɗayan sun ka sani a kai musu ɗayansu makaranta, a ba ɗayansu abinci ingantacce. Amma su waɗanda aka ɗauko aikatau, saboda an riga an yi negotiating na kuɗi, za a kodo shi ana bugun su. Duk duka ba a yi wata 6 ba, wata bauyar Allah a nan Gusau ta kama yaro a dalilin ko kuɗi ne sun ɓace ko sarƙa, kuma ba shi ya ɗauke shi ba, ta ɗauki ayon wanga dutsen guga da zahi ta aza mai gaba. Wannan rashin imani ya yi yawa. Saboda haka muna kira da uwayenmu da yannanmu da ƙannenmu, kowa ya sani shi talauci Ba hauka ba ne. Yauwa, arziki Allah ke ba da shi. Kada mutum akan talauci ya je ya kaɗa kai ne cikin halaka. Because wannan abun da ya faru, inda ba don da ma'aikatun ne sun ji labari, don ni ina Gusau ban sani ba sai da an ka aiko man daga Abuja. So kun ga unhwani wannan social media kenan. Gani Gusau amma ban da labari, sai daga Abuja NAPTIP suka aiko man cewa ga yaro, ga abin da aka yi mai, kuma ba za su yadda ba sai an ɗauki mataki. To ire-iren waɗanga guda dubu nawa ake yin waɗanda ba a sani ba. Saboda kowa ya haƙura da yaro ne, ka tsaya da a kuma hana. Saboda wuri uku muke da role. Matsayinka na uba, idan ka ga yaronka ya canza kala, yana da kyau ka zamna da shi, ka yi mai nasiha, ka gaya mai abin da ya kamata. Matsayinka na uban ƙasa ko hakimi ko kansila, idan ka ga mutane suna al'amarin da bai kamata ba, haƙƙinka ne ka kira su, ka zamna da su, ka gane kuma matsalar daga ina ta faro, domin a yi ƙoƙari a magance wannan matsala. Haka kuma matsayinka na ma'aikaci, jami'an tsaro, idan ka ga abubuwan da ba a yi daidai ba, ya kamata a ce ka yi daidai. Ba daidai ba ne a ce akwai hukumomi Anka, a ce wai yau ana kasa daga a garin Anka Local Government kamar yadda ake sai da dawa a kasuwar Sakai. Wannan kuskure ne. Ya kamata a ce shugabanninmu, uwayenmu, a jami'an tsaronmu a haɗu a yaƙi wannan al'amari. Because in ka ce wai kai kayi kejin ɗiyanka, wala baka san sanda za su haɗa ba. Saboda haka in ka taimaki al'umma, to kai ma sai Allah ya kare naka. In kuma kai tunanin ka ce kai da tunanin naka sharru ne, to gaskiya akwai matsala. Kai ma kanka baka san sanda naka za su haɗa ba. Saboda haka muna kira ga al'umma, Allah da Annabi, a guji a bai shan magani haka. Haka kuma ma'aikatanmu na lahiya muna contribution. Za a ga mutum ya kira ka ta waya, ya ce ma baya ne na ciwo. Kai ba kai clerking ba, baka san matsala ta ba. Yana da shuga, yana da hawan jini, kawai ka ce je ya ɗauki diabetes, ya ɗauki diclofenac potassium. Shi bai san matsayin potassium and calcium ba, and sodium, sorry. So saboda haka zai je ya ɗauki diclofenac kuma ka haifar mai da matsala saboda yana da hawan jini. Saboda haka ya kamata in mutum ya kira ka ya ce ma ga abin da kai damu ne, ko dai ka yi ƙoƙari ka ce ya je asibiti ta kusa. Ga mu nan da asibitota waɗanda ga primary health care suna aiki, suna da jami'an tsaro, jami'an lahiya. Saboda haka jami'in lahiya shi haƙƙi ne ya bai da shawara ta lahiya. Idan ka zo ka ce ga abin da ka damun ka, in abu ne na gwaji sai ya gwaji. In abu ne wanda physically gashi nan ya hito, zai bai da shawara ce ga abin da ya kamata. Ba wai mu je chemist ba, ko kuma wani ya ce na sha magani kaza ya ma aiki, kai ma ka yi tunanin wai ka sha magani zai ma aiki. Ba haka ba ne. Kowa yana da nashi kalar jini. Saboda haka ba lalle abin da ya mun ba zai iya ma. Ina iya shan magani ya bani reaction, kai ka sha bai baka ba. Kana iya sha ya baka reaction, ni ya sha in sha bai bani ba. Tunda akwai a lot of interaction, akwai a lot of reaction. Akwai abin da muke kira drug food interaction. Za ka ci abinci, ka sha magani, ya zama ya baka reaction. Yauwa, akwai drug drug interaction. Kana da hawan jini ko kana da shuga ko kana da wani ciwo, ka sha wanga magani, ka sha wanga magani, kuma a samu interaction. So akwai a lot of interaction. Saboda haka bai kamata mutane suna cewa su sha magani anyhow ba. Kawai ka sha magani in baka da laya, a'a. Kuma ko baka da laya, ka ga malamin lahiya baka shawara. Haka shi ma maganin gargajiya yana da kyau mutane su san illa ce. Akwai abin da muke kira toxicity. Toxic means abin da ake ce maka dan uwan poison. Yauwa, guba. Saboda haka bai kamata a ce ka ce wai maganin ga yana maganin ciwo bakwai ba ko takwas. Za ka ji su suna haɗi da a loudspeaker cewa magani guda ya yi maganin ulcer, ya yi maganin hawan jini, ya yi maganin shuga, ya yi maganin ƙarfin maza ko ya yi maganin sanyi, ya yi maganin gonorrhea, whatsoever ne, which mu gare mu yau akwai bambanci. Ko ga antibiotics da ake amfani da shi wajen treatment na gonorrhea, za a ga akwai class of antibiotics, muna da su kusan 10. Su saboda haka ba a yadda ka ɗauki wanga class ba ka ce wai za ka yi treatment wanga ciwo shi. Saboda kuma cikin waɗannan antibiotics ɗin akwai wanda ba a yadda mai ulcer ya sha shi ba. To amma sun ce maganin suna maganin ulcer, yana maganin diabetes, yana maganin hypertension, yana maganin menene. To wannan abin da ya kawo mu kenan.
Mu haɗa masu ruwa da tsaki na local government mu yi masu jawabi, saboda mun zo ƙurarren lokaci. Muna zuwa ma da me yake ce mata, gata abin haskawa, projector, to silima majigi, a haska mu gwada mutane haɗura da hotuna da irin haɗura wanda wasu sun ka shiga da kuma wasu waɗanda yanzu Allah ya sa sun yi ta cikin al'amarin da suka ganin rayuwarsu da kuma yanzu suka samu sawaba. Su wannan dai a taƙaice dukkanin Hausawa muke, kuma mun ji illoli a taƙaice na waɗanga abubuwan da muka faɗi. Yana da kyau mutane a kiyaye, kuma kowa annan mun ɗauke shi matsayin ambassador, wakili, idan ya je gaba zai bai da wannan kalar saƙo insha Allah. Saboda ƙaramcin lokaci ina so in takaita.
Da shi a gudanar da mulkin ƙasar da tamu. Da farko muna da buɗe taro da addu'a. A nan zan gayyato babban limamin masarautar Anka, Alhaji Musa Isa, domin ya ƙara yi mana addu'a bayan wadda mun kai a masarauta. Addu'a ba ta yawa. A karmakan lawa, bismillah.
Sallu ala nabiyil karim.
Ba ni launa.
Ya hadu ya samadu ya lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka wannan taro da za a yi, Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare shi lafiya. Alherin da a cikinsa Allah ka sada mu da shi. Sharrin da a ciki Allah ka tunkuɗe mana. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayan Allah da suka zo lafiya, Allah ka sa a yi taro lafiya a ƙare lafiya, su koma gidajensu lafiya. Don albarka Alƙur'ani, ya su iyalansu lafiya. Allahumma ghafir li wal walidayya wa arhamhuma kama rabbayani sagiran wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim ya arhamar rahimin.
Bayan addu'a da babban limamin masarautar Anka Alhaji Musa Isa ya gabatar, yanzu sai abin da ake ma self introduction, wato baƙinmu nan da suka zo da mu 'yan gida da suka isko, kowa zai tashi ya gabatar da kanshi ɗaya bayan ɗaya. Zan faro daga uwayen ƙasanmu. An kai, bismillah.
Sunana Sani Suleiman Anka, Sarkin Yamma a Yarimawa.
Sunana Zubairu Muhammad, Sarkin Baura, uban ƙasar Gima.
Sunana Abubakar Shimfiɗa, wakilin uban ƙasar Yammacin Hausa.
Sunana Aliyu Musa, wakilin magajin garin Anka.
Sunana Aliyu Uban Dawaki, Uban Dawakin Anka.
Sunana Adamu Muhammad Ajiya, Ajiyan garin Anka.
Sunana ya Shanta da Hankali, wakilin uban ƙasar Matsayi.
Sunana Musa Isa, babban limamin masallacin Juma'a na ɗaya.
Sunana Sani Tafarki Baraya, hakimin shiyar Ajiya nan cikin garin Anka.
Sunana Musa Lawal Anka, wakilin Sarkin Gabas na Anka.
Sunana Ibrahim Ilyasu Anka, Sarkin Samarin Sarkin Yamma Anka.
Sunana Abubakar Abdullahi Anka, mabi kan Sarkin Zamfara Anka.
Sunana Bello Abubakar Anka, hakimin Sabon Gari.
Sunana Kabiru Muhammad Anka, Sarkin Matan Sarkin Zamfara Anka.
Sunana Sa'idu Muhammad, Honorable Kansila
Sunana Halor Dan Barabar, Kansila na Barazai.
Sunana Honorable Isa Hussein, Kansila Sabon Birni.
Sunana Abubakar Sani Anka, Kansila Magajin
Sunana Lawali Abubakar Ɗan Barno, garkuwar Matsayi.
Sunana Sunana Mai Nasara Vice CP. Sunana Muhammad
Sunana Sunana Imam Murtala Garba Tsafe, limamin masallacin NYSC kan da ke Tsafe, kuma shugaban tsangaya da masu taɓa da FMC Primary Council.
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Aminu Abdullahi, Drug and Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Alhaji Garba, Daraktan Mulki.
Assalamu alaikum. Sunana Nura Muhammad Tafarkin Birnin Magaji, Darakta na kuɗi a kula da wannan cibiya.
Assalamu alaikum. Sunana Musa Bello Anka, Daraktan Primary Healthcare Anka.
Assalamu alaikum. Sunana Bello Musa, Vice Chairman Anka Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Isaac Ibrahim Anka, Executive Secretary na wannan ma'aikata, Substance Abuse Control and Prohibition of Human Trafficking Agency. To abin da za ku yanzu shi na daga can kowa sai ya faɗi suna ne.
Nan kuwa gabatar ko? Let everybody introduce themselves.
Bismillah, kawai ku tashi ku ci gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Lawal Abubakar Tunau, ni ne Project Coordinator Support, Medecins Sans Frontières Anka.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Muhammad Anka daga ma'aikatar lahiya ta Anka.
Ali.
Sunana Ali Muhammad Anka, sakataren Hizba na garin Anka.
Sunana Jibrin Muhammad, Red Cross Anka, Local Government.
Sunana Yusuf Musa Anka, sarkin shanu sarkin Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Sha'a Suleiman, Deputy Director a Jami'a.
Assalamu alaikum. Sunana Baba Sani Anka, Daraktan Kuɗi, Anka Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Sani, Staff Officer, Anka Local Government.
Mu je da kai.
Sunana Sa'adu Alhaji Anka, jami'i mai kula da ciwon watan da an kai ko in kula da su, Anka Local Government.
Sunana Sanusi Lawal, Branch Chairman na Anka Local Government.
Sunana Kabiru Muhammad Anka, NURTW.
Danjuma Abubakar, Sakataren NURTW Anka.
Sunana Abubakar Muhammad Anka, Deputy Director at the General Services, WAADC.
Sunana Abubakar Tunau Anka, Director Agric Services, Anka Local Government.
Sunana Jamilu Usman Nafta Intelligence.
Sunana Rilwani Ibrahim Usman, Nafta Intelligence da Forest Substance.
Muhammad Fodi Zubairu. Bello Isa, Assistant Executive Officer.
Sunana Murtala Umar, Red Cross Commissioner Anka.
Sunana Mikael Abarshi Anka, NT Chairman Anka Province.
Sunana Yusuf Ilyas.
Sunana Lauli Muhammad Anka, wakilin sarkin Samani sarkin Zamfara kuma sakataren NUT Anka Local Government.
Lauli Jibo Anka, Deputy Director Primary.
Sunana Yazid Ba, Staff na Agri Department.
Sunana Bashiru Saidu Anka, Director Religion Affairs.
Sunana Sama'ila Musa Anka, SMO Mass Education.
Sunana Junaidu Ahmad, Commander Red Cross Anka.
Sunana Abdullahi Muhammad Anka, Area Coordinator, Mass Education.
Sunana Hafsat Ahmad, Red Cross Volunteer ta Anka.
Sunana Ibrahim Abubakar, Vice Chairman, Nigeria Red Cross Anka Division.
Sunana Abubakar M. Suleiman daga ma'aikatar Social Police and Human Trafficking Agency.
Sunana Sani Yusuf Anka, CDC, Center for Control and Prevention.
Sunana Muhammad Tayyib, Watson Officer daga Solidarity International.
Sunana Uzairu Rami.
Sunana Tanko Oseni Dawa daga International Rescue Committee.
Sunana Bilyaminu Musa, Substance Abuse Control.
Sunana Lukman Ibrahim, na zo daga Gusau Local Government.
Sunana Sani Isa BK, Substance Abuse Control. Sunana Sanusi Abubakar, Substance Abuse. Sunana Yusuf Lawal, Human Trafficking, NAPTIP Intelligence.
Sunana Sani Hassan, Substance Abuse. Sunana Yusuf Muhammad, NAPTIP.
Sunana Babangida Sani.
Sunana Bashir Ibrahim, State Coordinator, Foundation for Drugs Control.
Masha Allah, barakallah. Duk da gabatar da kawunan da aka yi, gaskiya bai kayatar ba. Saboda abu ne mai amfani gabatar da kai. Don wannan wurin ba shine ƙarshen labari ba. Ya yi wata rana ka haɗu da wani wani wuri. Za ka ce, amma na Abraham ne ce, yawwa, ni ma na kamar na san ka. Ya amfani wannan. Saboda haka da a ce an nema muna da amplifier mai kyau. Ana nuna min wani hamshaki da bai gabatar da kanshi ba. Shine bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Sama'ila, Chairman, Emirate Health Committee, Anka Local Government. Anka Emirates.
To, a gurguje, ana nuna mana lokaci ya ɗan abin nan. Abu na gaba shine gabatar da tsokaci kan abin da ya tara mu a nan daga Director Administration, Substance Abuse Control and Prohibition of Human Trafficking Agency.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma uwayen ƙasa, masu girma wakilan shugabannin majalisar sarakuna, shugaban majalisar sarakuna na jihar Zamfara, masu girma manyan baƙin da na halarce mu, masu girma kansiloli, sauran jama'a, assalamu alaikum. Muna masu matuƙar farin ciki game da wannan ziyarar da Allah ya ƙaddara an kawo mana wannan ƙaramar hukumar mulkin tamu. Sannan muna yi muku maraba da zuwa. Gaskiya wannan abun alfahari ne da jin daɗi da bugun gaba game da irin matsalolin da muka gani muke ciki na matasanmu, yanayi irin na lalacewa da suke yi game da harka ta shaye-shaye, wanda yake nan Anka bisa ga tsakanin da Allah wannan al'amari yana damuwar mu. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan ziyarar da an kawo mana ta zama sanadin rage waɗannan matsalolin da muka fuskanta a Anka Local Government. Da fatar mutanenmu na ƙaramar hukumar mulkin mu, muna roƙon ku don Allah ku ba mu goyon baya game da wannan matsalar da an ka zo a kanta. Muna neman taimako da shawarwari na cewa idan wani ya ga wani na aikata irin wanga abun da ake gudu, in ma bai iya ɗaukar mataki a kan shi, don Allah ya ƙoƙari ya sanar da hukumar da ya kamata ya sanar game da wannan matsalar. Don bisa ga tsakani da Allah, Anka Local Government, irin abun da muka kallo game da waɗannan matsalolin na harkar shaye-shaye, to ya yi over, ya wuce wuri, ya wuce hankali. Kuma bisa ga tsakani da Allah, taimakon mu an ka zo a yi domin a gyara mana tarbiyyar mutanenmu. Duk wanda ya haɗa ba zai so a ce ya zama haka ba. Babu kuma wani dalilin zai sa haka ɗan ɗan wani na wannan aikata irin wannan abun ba ka ɗauki mataki a kan shi ba. Ko ta hanyar ba shi shawara, idan kuma ka fahimci bai jin shawarar, akwai hukuma wadda a kusa gare ka wadda haka ya sanarwa cewa wuri kaza wane yana aikata abu kaza, ko su wane da wane suna aikata abu kaza, ya kamata a je a ɗauki mataki akan wannan abun da suka aikatawa. Da fatan kuma ku shugabannin tsaronmu za ku ba mu goyon baya na ku ga cewa kun yaƙi waɗannan matsaloli. Domin bisa ga tsakani da Allah abun yana ci mana rawa. Mu dai kayan Allah kawo mu wannan wurin, wannan matsalar tana ɗaya daga cikin abin da muke da ciwo a kanta cikin zukatanmu. To kuma Allah ya kawo mu, shirye muke Ita wannan ƙungiyar mu ba ta goyon baya na kowane iri taka nema game da wannan matsalar, na mu ga cewa an shawo kan wannan matsalar. Da fatar Ubangiji Allah ka taimake mu ya ba mu nasara na mu ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma baƙinmu da sun ka ziyarce mu, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo su nan wajajen mu lafiya, Allah mayar da su gidajen su lafiya. Alheran da a cikin wannan al'amarin da an ka zo mana da shi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi. Aka san alheran da a ciki kuma Ubangiji Allah ya kiyaye muna. Sannan ina ba ku haƙuri game da rashin cimma shi shugabana, ya shirya da niyyar zai tarbe ku, amma wasu matsaloli na aiki sun same shi, ya tashi da niyyar zai tarbe ku, ya zo ofis zai jira ku, kuma an ka kira shi cewa ana neman shi, wanda yake babu yadda zai yi sai ya yi wannan tahiyat. Amma tunda Allah ya ƙaddari ni kuma ina wurin, sai ya kira ni cewa in zo in tarbe ku game da wannan tahiyat da ziyarar da kuka kawo mana. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimake mu, kuma Allah ka ba mu nasara ga abin da an ka zo a yi a kan shi. Assalamu alaikum.
Fatacce kuma gamsasshe daga Honorable Vice Chairman wanda ke wakiltar chairman a wannan bagire ya tabbatar mana da cewa tabbas akwai matsalar shaye-shaye a garin Anka. Duk wanda a mazaunin garin nan ya sani, open air space za a gane bayyane. Haka kuma ya yi bayanin cewa haƙƙi ne na kowa. Bahaushe yana cewa mutum ɗaya ka haihuwar ɗa, amma duniya ta yi amfani da shi. Haka kuma tarbiyyar yaro ba ya dogara kacokan akan mahaifan shi ba kawai. Mun sani duk wanda ɗan shekara 50, 40 nan ya sani. An sha a bashi kashi in ji uban wani, saboda ya ga yana yin ba daidai ba. Amma yau abubuwa sun canza. Idan ka ga yaro a unguwa yana wani abu ba daidai ba, ka ɗan tsalke shi, ka ɗan abin da za ka ga ana faɗarka. I'm sorry, ko civil defense ko ɗan sanda. Eh, ka bugan man ɗa, eh, da haka yi binta ta koma ga ɗana, to mu gyara. Ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. To Allah shi mana jagora. To yanzu sai abu na gaba wanda shine business of the day. Wato abin da ya tara mu wannan wuri daga Alhaji Isiyaka Ibrahim.
Na farko ina muku barka da zuwa, kuma ina mai matuƙar farin ciki wanda tun sadda Allah ya ƙaddare ni da fara harkar siyasa ba a taɓa tahowa da wani tsari wanda zai sa ni kwana da farin ciki ba irin wannan tsari. Kallon irin yadda ɗiyanmu da ƙannenmu ke lalacewa ta hanyar shaye-shaye. Tabbacin da zan baku a wannan, insha Allahu, za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ba ku goyon baya game da abin da kun zo da shi na mu yaƙi wannan matsalolin shaye-shaye da aka yi a saboda suna cikin babban abin da ke damuwanmu, wanda duk wanda an musulmi mai haihuwa ba zai burance waɗanga abubuwa su ci gaba tafiya ba a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki tashi, ko a jiha ta ko a ƙasa ta, domin ya tabbatar da babu wani abin da zai kawo a bayan ci baya na lalacewar tarbiyyar yara matasa. A bisa ga wannan dalili, na ji daɗin wannan ziyarta taku da Allah ya ƙaddara kun kawo mana a wannan ƙaramar hukumar mulki, kuma muna godiya ga mai daraja gwamna da har Allah ya ba shi wannan kayan tunani na cewa a ƙirƙiro da wannan ma'aikata, ko ko a'a ya ba wannan ma'aikata goyon bayan duk da take da buƙata akan wannan matsaloli. Muna mashi addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya taimake ku akan wannan tsarin, mu ga cewa mun samu nasara a kan shi. Insha Allah, ina muku albishir da izinin Allah wannan ƙaramar hukumar mulki za ta ba ku goyon bayan duk da kuka buƙata 100%.
To da ƙarshe ne saƙonka ga al'ummar ƙaramar mulkin Anka da jihar Zamfara ma baki ɗaya?
Saƙona ga al'ummar wannan ƙaramar hukumar mulki tamu shine uwayen yara, shugabanni, 'Yan siyasa, shugabanni na harkar kaki, ina ba da saƙo zuwa gare su, don Allah don Annabi muna roƙonsu su ba mu goyon baya akan wannan matsalolin shaye-shaye da na addabe mu a ƙaramin hukumar mulki. Kowane yana da irin gudunmawar da ya kamata ya bayar. To don Allah ya ƙoƙari ya kawo tashi gudunmawa, mu haɗa ƙarhi da ƙarhe domin mu yaƙi waɗannan matsalolin. Shi ne saƙona gare su.
Muna godiya sosai.
Bisa ga akwai wanda ɗan tambaya akan, ina ganin ko sarkin mata ne ya yi magana akan suna samun challenges akan mata in an same su bisa ga tallafin da za a ba su wanda suka abun ga. To ina tabbatar ma dama an ƙirƙiro social department akan wannan. Kuma a lokacin da an ka yi mu baka, ina tabbatar ma complaint ɗin da ka bayar, an ƙirƙiro social department akan waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Kuma da kuka samu waɗannan afkuwar, gaskiya baka gabatar da shi a local government. Don da ka gabatar da shi a local government, za mu tura ka a social department. Social department ita za ta ga manyan mu ta gabatar da abin nan, kuma ina tunanin Allah ya so wannan taimakon za a same shi. Sannan baya ga wannan kwamiti da na zo, a Anka local government muna da masarauta. Don ina tuna mai martaba haɗaki na discipline ɗin masu shaye-shaye. Mun san da wannan. Kuma abin nan da mai martaba ya yi yana nan bai bari ba. Sannan a kan raping wanda ake samu in waɗannan sun yi, muna da partners, kuma local government na ruwa da tsaki akan irin wannan. In an ka kawo mana, muna gabatarwa ga local government, sannan partners suna nan kamar MSF, Solidarity Rescue, suna nan suna kula da irin waɗannan abin. Kamar zaman jiran abin nan suka yi ma. Sannan idan har mace ta samu matsala ko wani ya samu matsala, partners ɗin nan suna iya kashe masu miliyoyin kuɗi akan waɗannan abin. Kuma partners ɗin nan muna nan tare da su kamar yanzu suna wurin ga. Daga ƙarshe mun dai saurari jawabai da dama da wa'azi da komi mun saurara. Wanda yake to mu akan mu ƙiyamul laili. Muna da ɗiya, muna da jikoki da sauransu. Sannan mu a ɓangaren mu na sashen lahiya muna sanar da malaman asibiti na cewa su kula akan prescription da suka yi na magani. Wanda yake illar shan magani, miyagun magunguna shina haifar da ababe da yawa. Da yawa. Muna da ƙoda, muna da anta, muna da ciwon zuciya, yana kawo hauka, yana kawo hawan jini, yana kawo ciwon suga. To jama'a, muka duba duk waɗanga da muka gani communicable diseases ne waɗanda yake suna da haɗari. Daga nan sassa na organs na mutum za su lalace, kuma da sun lalace ƙwaƙwalwa sai ta buga. To don Allah mu kiyaye. Baya ga wannan kwamiti, muna tabbatar muku Anka local government da masarauta za ta yi ruwa tsaki akan waɗanga abubuwa. Already dama tana yi, kuma za ta ƙara. Da fatan Allah taimake mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu yi nasara ga taho da kun kai. Muna godiya ƙwarai. Alhamdulillah.
Farin ciki ga yadda aka ba ku sanarwar zuwan mu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma aka samu haɗa wannan stakeholders ɗin masu ɗimbin yawa da muhimmanci a wannan wuri. Wannan abin a yaba ne kuma abin godiya ne ga wannan ma'aikata tamu. So da wannan muke miƙa godiyarmu ga shi shugaban ƙaramar hukuma wanda Bayas ya wakilta da kuma shi wakilin mai martaba akan haɗa mana waɗannan stakeholders ɗin da aka yi, suka saurari dukkan abin da masu jawabi waɗanda na gabata suka yi akan illolin wannan matsala wadda ke addabat wannan al'umma tamu ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. So jami'an tsaro, muna godiya da haɗin kan da ake ba da kuma da roƙon a ci gaba da ba da haɗin kai domin ganin an rage wannan illolin da a cikin al'umma. Da wannan nake gabatar da a ƙarƙashin umarnin shugaba na wannan ma'aikata tamu ta Zamfara State Substance Abuse Control and Prohibition of Human Trafficking, Da yake zuwan shi wannan haziƙin shugaba namu, ita wannan ma'aikatar ba a ko san da ita ba a faɗin jihar Zamfara. Ni ina cikin pioneers ko kuma waɗanda an ƙirƙira wannan ma'aikatar da su, da ƙirƙira ta aka kai ni wannan wurin, har yanzu ina wurin. Wancan shugabanci da ya wuce na wancan lokaci, iyakacinmu inda aka san ma'aikatanmu a cikin garin Gusau, kuma ko shi ba ko ina ba. Amma iyawa Allah da ya kawo shi a cikin garin Gusau, babu ma'aikata ta jami'an tsaro ko ta non-governmental organization wadda yanzu bata san da zaman ita wannan ma'aikatar ba. Sannan yanzu mun fara hitowa wajen garin Gusau. Da ikon Allah sai mun zagaye dukkan emirori guda 19 ko 21 da a cikin wannan jiha a ƙarshen wannan jagoranci nashi, wanda wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne domin wayar da kan mutane akan wannan illan mugun abubuwa na shaye-shaye. To idan aka samu waɗannan stakeholders ɗin, ko kuma in ce masu ruwa da tsaki da aka gayyato, suka je suka aiwatar da dukkan shawarwarin da aka ba da ga mabiyansu waɗanda annan tun Allah so abubuwan za a yi rage su to the minimum level. So da wannan muke son mu gabatar ma al'umma da jami'an tsaro ɗaya daga cikin ma'aikatanmu waɗanda annan wanda ke wakiltar shi mai girma ES da gwamnatin jihar Zamfara a nan garin Anka, Abubakar Suleiman, shine desk officer na Anka Local Government wanda ke wakiltar ma'aikatar Substance Abuse Control and Prohibition of Human Trafficking. Daga yanzu zai ci gaba da duk wani rahoto da za a samuwa na wasu ɓata gari ko dabobi waɗanda mutum bai iya kaiwa ga jami'an tsaron da zai kai rahoto, to ya neme shi, shi an da sauƙi idan an kai mai shi kuma ya san matakin da zai ɗauka wanda abun zai kaiwa ga shugaba, shi kuma shugaba ya san matakin da zai ɗauka zuwa ga His Excellency domin a ga cewa an samu nasarar wannan. Da wannan muke godiya ga dukkan al'ummar suka halarci wannan taro, da Allah shi kai kowa gidansa lafiya ya kuma saka ma kowa da mafi.
Serving as a state coordinator foundation for Drugs Free World Organization. It's a non-governmental organization, also non-profit organization. So, alhamdulillah, alhamdulillah, ina cike da farin ciki da Allah ya yi cewa yau ga ni cikin garin Anka domin ganin cewa mun yi sensitization wa stakeholders na wannan local government domin su zama proficient members or leaders to their followers. Alhamdulillah, ita wannan foundation dai mun daɗe muna gabatar da activities namu a cikin Zamfara, ko ce a cikin garin Gusau, sai ta ta a Zamfara ne gaba ɗaya. So a yadda na kasance a nan wurin da bayanai da saurara tun daga Malam Murtala da girma ES da vice chairman na local government, Anka local government. So insha Allah a matsayina na state coordinator a wannan foundation, za mu duba mai yiwuwa, although a volunteering, muna volunteering, amma dai za mu duba mai yiwuwa ganin cewa mun samar da reshe na wannan foundation a cikin wannan local government ɗin ta. A yadda activities ɗin suke tafiya musamman a cikin garin Gusau, ban san wace public school ce, secondary school ko kuma private school wanda za a shiga mutum muna yi masu activities ba. Kan kalilan ne kaɗan ne daga cikin su. Abinda muke yi, mukan je a makarantu bayan mutuwar request letter wa principal na makaranta zai ba mu schedule na ranar da za mu yi, da muka zo za a haɗa muna those students who are under the poverty, like JSS 3, SS1 up to SS3. Za mu ba su strict sensitization a kan illolin shaye-shaye. The first thing da muke fara yi, illolin shaye-shaye. Muna da posters a yanzu ina da su wanda ba su da wani za mu ce za mu ba wa kowa, amma idan za mu ji yiwuwar ba da wasu daga ciki. Amma daga cikin abin da muka yi wa kowa nan, akwai booklet wanda ga yana mun riga mun bayar wa kowa. Idan ka karanta shi daidai gwargwado za ka ga menene shi shaye-shayen ma da kuma yanda yake affecting psychologically na kwakwalwar mutum insha Allah. So idan da yiwuwar wannan ɗin kuma aka ga da yiwuwar za a samar da wannan ɗin, to ba za mu iya yi ba gaskiya babu support musamman daga ita local government na garin Anka. Idan mun samu full support daga duk wanda zai iya ba mu support daga masarauta na jiha, local government na wannan ƙasa, a matsayin na ƙasa haka yake nufi, za mu samar da ƙwarya wasu matasa a nan yankin, tunda muna da representatives a ko'ina. Daga cikinmu da muke a Gusau akwai 'yan nan local government ɗin Anka, karatu ya kai su can.
Za mu diba waɗanda a comrades waɗanda za su iya volunteering ganin cewa duk makarantun da ke akwai a cikin local government ɗin Anka secondary school su ma sun bi sun ba su wannan sensitization ɗin, kuma sun ci gaba da gaya musu illolin shaye-shaye. Da fatan Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba. Allah Ubangiji ya sa duk waɗannan matsalolin da muke hanga, musamman a matakin tsaro, saboda shi matakin tsaro tsakani da Allah issue ne na wannan drugs ɗin. Duk wanda zai zo ya ce akwai wani abu da yake contributing, ko da akwai shi, to bayan issue ɗin shaye-shaye. Akwai wani abokina da ya shiga a cikin captivity na bandits, yana hannunsu. Wata rana sun je operation sun dawo, an zauna cikin su waɗanda suke abducting mutane, sai ya ji suna labarin ran kai daɗe suna social media. They are very wise, they are very elite. Suka buɗe waya sai suka gani cewa a sahi daren kaza barayi sun shiga wuri kaza, sun yi aika aika, sun kashe mutane kaza, sun kwashi mutane kaza, kuma su ne ba tare da ya sani ba. Sai yake tambaya su wane ne na je wannan wurin. Wallahi daga cikin su gudan su sai yake cewa mu ne, inda mun ka fito kenan. So wanda yake da hankali, yake da ƙwaƙwalwa da tunani, wala ba zai kai kai ne a wannan in dai ba ka yi shaye-shaye ta juya ma tunani. So wannan contributing ne na shaye-shaye. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'a, Allah ya kawo mana sauƙi da kuma duk abin da muke da buƙata da shi.
An gabatar da jawabai waɗanda masu ratsa zukata, ES ya yi bayani, malam ya yi bayani. So da fata wannan saƙo ya shiga kunnuwanmu kamar yadda sakatare mai martaba ya magana na cewa ya gabatar da ya horar da masu horaswa. So saƙo ne an ka gabatar zuwa gare mu domin mu gabatar da shi zuwa ga matasa da wannan illa ta shahuwa. So kamar yadda muka sani, wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, harka abin da shaye-shaye, kamar yadda kuma shi wakili mai martaba ya magana a kai, da an samu raguwa ta wannan yaɗa harkar shaye-shaye da matsalar da muka fama da ita ta tsaro da ta ragu. Wannan shaye-shayen shi ya haifar da matsalolin da muke ciki a halin yanzu na rashin tsaro, wanda ya zan kuma matasanmu a halin yanzu ana samun su da matsaloli na yadda suke harkar sara suka, matsalolin sun yawaita. Kamar ina ba da ɗan ƙaramin misali na abin da faru ba da daɗewa ba. Wasu abubuwa sun faru nan kasuwar gida wanda ya zan duk irin abubuwan nan da suka faru ba sun faru ne sanadiyyar shaye-shaye, wanda ya zan abin da ake fatan jama'a su tashi tsaye a kai shine wajen tarbiyyantar da yara, sannan kuma a dibi yiwuwar daƙile wa'annan matsalolin, musamman waɗanda ke sayar da waɗannan ƙwayoyin da waɗannan abubuwan da samari ke amfani da su suna intoxicating kansu, suna haifar da matsaloli ga jama'a. So da ke ni ba jami'in lahiya ba ne, amma wanda ya karanci lahiya will be in the better position na ya yi bayani akan abin da ya shahi illa shaye-shaye. Amma zama na kamar ina aiki da ma'aikatar lahiya, so kuma ina kamar misali ɗan gari, na fahimci irin matsalolin da yaka haihuwa tsakanin samarinmu, wanda ya zama muna ganin irin yadda sun ka samu kansu, musamman wanga mingling da suke da bandits a wajen lokaci a wajen harkar zinari. So wannan abun ya haifar da matsaloli da yawa, wanda ya zan ana samun informant daga cikinsu, ana samun masu supplying waɗannan drugs ɗin zuwa ga waɗannan mutanen cikin daji, da matsaloli ga su nan barkatai. So idan za a dage jama'a su taimaka a ci gaba da faɗakarwa, a yi amfani da malamai a masallatan Juma'a da sauransu domin su wayar da kan yara, ko in ce samari, dangane da wannan illar shaye-shaye. So muna fata insha Allah za a samu sauƙi daga wagga matsala. Fatan mu Ubangiji Allah kai mana jagora, ya sa mu samu mu ciwo kan wagga matsala domin mu sauke irin matsalolin da muka samu kanmu a halin yanzu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Aiki ne wanda shi mai martaba ko da yaushe shi shike yi, kuma shi yake ƙoƙarin ya ga cewa ya yi faɗa a kan shi. Saboda kullum shi na nuna mana cewa idan aka samu nasarar ƙare waɗannan shaye-shaye, to insha Allahu harkar fashin da makami ma tana da. Saboda mutum ba ya iya ɗaukan mutum ya taya aje shi wani wuri na azabtar da shi, Sai in ya yi shaye-shaye. Kuma bai riƙe mutum ɗan uwa ne, kana musulmi ina musulmi, ka riƙe shi kana wahalshe shi, ka ce sai an kawo ma kuɗi haka baiwa ka mai da shi. Ina ganin shaye-shaye ne. Kuma mutum bai kama ɗaukar bindiga ya halbe ɗan uwa ne da bindiga. To ina ganin waɗannan abu duk shaye-shaye ne. Kuma maye-mayen shaye-shaye kamar da iya sai faɗi, yanzu gashi an ci har da koken an samu ƙasar. Kun ga waɗannan abubuwa abu ne mai nauyi da yawa. A waɗannan kuma shaye-shaye suna da effect ko kuma suna da matsaloli ga jikin ɗan adam. Kamar kwamawa wanda muke tahon wanda shi shine daga. Wannan daga tana sa haukacewa ma mutum sai ya haukace. Kuma tana ɓata suhi. Kuma akwai toxicity nata wanda tana iya affecting ɗin duk yawancin magungunan na gargajiya da sauran suna iya affecting ɗin anta. Shi ne sa mutane ke faɗin cewa mutane da yawa in ka ƙidaya mutum kaza to za ka iska cewa mutum guda na ciwon anta. Amma shi mai shaye-shaye bai sani ba. Kana nan kana sha kuma anta kana nan na macewa. Finally har ta kai hopeless case, ba wa za a yi, dole a bari kai ta tafiya ba wani abu. So ina ganin wannan shine. Don haka jama'a su yi bayani. Kuma abubuwan da an ka ɗauka na darasi ga sunan duka kowa ya jiya. Iya ya faɗi kuma malam ya faɗi. A kamata ya mu ɗauki tarbiyyar yaranmu. Kuma sannan mu yi ta a hankali kamar da malam ya faɗi. Sannan kuma kamar a sashen mu na iyayen ƙasa ko kuma masarauta, abu ne wanda dole ne yanzu ya zama na wajibi mu haɗa kai da jama'a mu ga cewa irin waɗannan abubuwa an rage su ƙwarai da gaske ko kuma an bar su. Kuma muna son hukumar 'yan sanda su ƙara taimaka mana ga duk mutanen da ka sai da daga da sauransu, duk abubuwan nan na maye mu kawo su gare su kuma su hukunta su, kamar da mun ka sani gwamnati na yin tsaye akan wannan al'amura. Da wannan takaitaccen magana nake fatan wadda kuka zo lafiya, Allah shi mashe ku lafiya, kuma Allah shi taimaka mu, kuma wannan aiki da aka ɗauko in IRC tare da jama'an mu, Allah ya sa a ci nasara. Wassalamu alaikum.
An kai kirari cewa za mu zo Anka, sai ne farin ciki domin zan zo garin da a sunan garin akwai shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak. Lallai wannan gari yana da albarka. Allah ta'ala ya ƙara wa Anka albarka. Wato a cikin al'amarin da ya shayi shaye-shaye da kuma illolin shaye-shaye, musamman ma alaƙar shi da matasa. Yan uwa, abu ne sai dai a ɗan yi ɗauraya, sannan sai mu yi bayanin isar da saƙon, domin isar da saƙon ga masu aikin shine mafi muhimmanci. Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a riwayin Imam Bukhari, ballighu anni walau aya. Wa isar da saƙo wanda zan ba ku zuwa ga al'umma ta mai kima ko da da aya guda ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana, kuma Alƙur'ani ya gaya mana, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanahawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'asa 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Ko ne ku zama kuna kwaba tarbiyyar ɗiyanku, kuna nuna masu hanyoyi kyawawa, kuma kuna hana su daga miyagun ayyuka irin shaye-shaye da safarar mutane, ko kuma abu ne mai sauƙi Allah subhanahu wata'ala ya kwance maku bututun bala'i ta ko ta ina bala'i ya ta zo maku, sun mata da'unahu, sannan ku daga hannu ku roƙi Allah, wala yustajaba lakum, Allah ya hita batun ku bai karɓa muku. Ƴan uwa, kaman Allah ya sauke, mun waye gari a cikin irin wannan yanayin ada, amma yanzu alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Zaman lafiyan da muke samu can da can da in da in, Allah mun gode maka. La in shakartum la azidannakum. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya. Ƴan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da ya zo duniya, ya zo ya same ta a cikin wani yanayi na shaye-shaye, musamman ma ga rayuwar matasa. Musamman ma ga rayuwar matasa. Sai na Umaru kasur gumin mashayi ne. Allah ya ƙara mishi yarda. Sayyidina Umaru da sauran sahabai wato mashaya ne waɗanda suke sun kai sun waura takuri wajen al'amarin da ya shaye shaye shaye. Amma hikimar da Rasulullahi ya zo da ita, Da irin tsarin da Rasulullahi ya zo da shi na isar da saƙo, da irin fikira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin ƙwarewa ta karantarwar Rasulullahi, sai da ya kai ga baki ɗaya Tihama, Jaziratul Arab, sun kai ga suna ƙyamar giya kamar yadda suke ƙyamar zina, kuma kamar yadda suke ƙyamar wato zalunta waninsu. A da ko giya ta zamo da ita ake biki, wiwi da tsimi ya zamo da shi ake biki. Amma fikira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jawo matasa zuwa ga jikin shi, to sai ya sanya wato al'amarin sai saƙon ya isa a ɗaukacin dukkanin inda ake san shi. ‘Yan uwa, ɗaukacin dukkanin waɗanda suka kewaye manzan Allah baki ɗaya matasa ne. To shi yasa kuka ga Allahnmu aka ce adolescent protection. Shi kalmar adolescent wato ba asalinta ba kalmar Hausa bace, ba kalmar Turanci bace. Ba kalmar Turanci bace. Domin an samu aro tsakanin Bahaushe da Bature bayan an samu ‘yancin kai, Bature ya shigo. Ina fata kafin a samu ‘yancin kai Bature ya shigo, to an samu aro tsakanin Bature da Bahaushe na kalmomi. To adolescent ba Turanci ba ne asalin shi. Don me? Saboda ƙuruciya ta matashi. Ƙuruciya ta matashi. To daga nan ne Bature ya samu wannan kalmar. Asali wato wani bawan Allah ne ake ce ma Ado. Ai kun ga gashi nan Ado rubuce ko? To ku cire lesson ɗin. To shi ko ma'abuci ƙuruciya ne fiye da daina kuke tsammani. Ƙuruciya ta matashi, yana jin ƙarfi, irin matashi ne ɗiba farko ga sorogo, mai ji da kanshi, mai kwanda ko ina. Saka zai zo ya hawo jaki, ya zo wajen Bature ya tutsu, ya tutsu, ya tutsu, ya hawo doki, ya zo ya boris. To sai Bature na cewa, "Ya sunan wannan yaron?" Sai ana ce mashi Ado, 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 Ado. To sai na ce mashi Ado less sense. Ado bai da hankali. Ado less sense. To sai dibi age ɗin shi daidai mastawan shi ta girman shi, sai ya saƙa wannan kalmar ta adolescent, ma'ana matashi ɗan mastawan shekara 10, 12 zuwa 15 zuwa 13 a cikin stages of growth and development guda tara na ainihin wato tasawan yaro da ƙasa zuwa sama. Wannan dai a taƙaice kenan. ‘Yan uwa, kalmar matashi tana da albarka in an sanya mata albarka, kuma hitina ce in an ƙyale ta an zura mata idanu. Yaya za ka yi bacci ba matashi? Ai da matashi da matashi guda ne rubutunsu. Matashi, matashi. Sannan sai a tashi. Cire M ɗin, me zai baka? A tashi. To suwa za su tashi? Masu jin ƙarfi. To yan uwa, babu wata al'umma da za ta ci gaba, babu wata al'umma da za ta samu nasara yayin da ba ta da kyawawan matasa, yayin da ba ta da matasa masu cikakken hankali, yayin da ba ta da matasa wayayyu, yayin da ba ta da matasa masu ilimi. Ba komai ne ya kai Anka inda take ba a yanzu sai jajirtattun matasan da take da su a da, wanda shi yasa ta yi zarra a ko'ina kaje, kowane department kaje, a ko'ina za ka je Anka 1, Anka 1, amma Anka 1 akwai Anka 2, Anka 3, Anka 4, Anka 5. Na ce nan gaba sai kun yi Anka 10. Eh, nan gaba sai kun yi Anka 10. To me wannan albarkan? Shine samuwan matasan nada jajirtattun waɗanda suke sun san abin da suke yi. Idan muka dibi Suratul Kahfi, Allah subhanahu wataala ya wato yi bayani akan matasa. Su waye matasa? Ya gayi fifikonsu da darajarsu, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Haka ne ko ba haka ba? Yan uwa, baccin wannan tsarkin da matasa suka samu, Sayyidina Umaru matashi ne, Sayyidina Abubakar matashi ne, dan manzon Allah ya tsohe ma Sayyidina Abubakar, har ya baiwa Sayyidina Abubakar shekara 2. Sayyidina Umaru ko da ya musulunta dan shekara 30 ne ba wani abu. To ina irin su Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi Ibn Umar, waɗannan duka matasa ne da suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah ya karantar da su illa shaye-shaye. Amma da ba a karantar da su illa shaye-shayen ba, in suka zo suna sallah sai suka ce, sai suna cewa a abudu ma ta'buduna wa antum abiduna ma na'budu. Kuliya kenan. Sai suka hawwala kuliya, suka baddala kuliya, sai aka saukar da ainihin ayoyi da suke haramta shaye-shaye. Yan uwa, ɗaukacin dukkanin al'ummar da kaga ta ci baya, to ta ci baya ne dalilin shaye-shayen matasanta. Idan kaga al'umma ta ci gaba, to ta ci gaba ne dalilin tsarkin hankali da tunani na matasanta. So iyayenmu sarakuna da iyayenmu da yannanmu kansilola da ɗaukacin dukkanin al'umma da ke wannan wurin, to mu ɗauki salo Na isar da saƙon manzon Allah. Yana daga cikin matsalolin da muke samu wajen wayar da matasa da kawunansu a harkar shaye-shaye shine ƙyamarsu da muke yi, wanda muke cewa stigma. Wannan ƙyamar to ta hi shaye-shaye illa. Ƙyamar da mu muke masu, su kuma suna shaye-shaye, to ƙyamar da muke nuna musu to ta hi shaye-shaye nasu illa. To saka mu janye wato ƙyamarsu, mu jawo su ga jiki, kan nan mu ji cewa ɗiyanmu ne, jikokinmu ne, tattaɓa kunnenmu ne, damuwarsu damuwanmu ce, farin cikinsu farin cikinmu ne. To muka ɗauki irin wannan salo ɗin tare da wato overlooking ɗin ƙuruciyar mai ƙuruciya. Wannan yana daga cikin salon Annabi Muhammadu na isar da sako. ‘Yan uwa, matashi mai jin kanshi wato akwai shi da ƙuruciya. To wajibinmu ne mu yi haƙuri da ɗaukacin dukkanin ƙuruciya mai ƙuruciya wanda yake shaye-shaye, yayin da ya zo yana mana ƙuruciya ko yana mana wauta lokacin da yake yi. A mu yi haƙuri, mu kuma sai mu yi amfani da hankalinmu wurin saƙa mashi saƙon da muke son mu saƙa mashi. ‘Yan uwa, duk duniya akwai wanda ya kai Muhammadu Rasulullahi, akwai wanda ya kai tsarkin nasabar manzon Allah, akwai wanda ya kai dattabon Rasulullahi, akwai wanda ya kai kunyan manzon Allah, akwai wanda haiba shi ta kai haibar manzon Allah. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa nikan riƙe tambaya a cikin zuciyata, kamar yadda Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi ya kawo, ya ce nikan riƙe tambaya a cikin zuciyata ta yi shekara guda ina sai in gaya wa Rasulullahi in tambaye shi, amma da na yi ido huɗu da manzon Allah sai haibar kwarjinin manzon Allah ya doke. To amma ƙuruciya ta matashi ya taso ta Kano ya zo wurin manzon Allah. Ku diba kai tsaye zo wurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, da Allah ina son alamun ce mana a bani dama in riƙa zina. Yan uwa ku diba, akwai ƙuruciya da ta kai wannan? Ka zo dai hiyayyen halitta ka ce baka dama ta yi zina. Haka wannan mai ƙuruciya ya zo. To hikima ta Annabi Muhammadu bai auna shi wuta ba lokacin da kai da ce, amma kai la'anatullahi alaika, kai ko sai ka shiga cikin wata jahannama. Haka ne ko ba haka ba? Amma manzon Allah bai ce mashi haka nan ba. Sai manzon Allah ya ce mashi udunu, matso matso matso. Sai manzon Allah ya jawo shi ga jiki, sai ya zaunar da shi. To yanzu a shiga tsaba karantarwa ko ku diba wutar da yayi, ku diba rashin kunyar da yayi, kuma zuwa ga hiyayyen halitta. Amma manzon Allah bai mashi kyara ba, bai kore shi ba, bai halba shi wuta ba, sai ya jawo shi ga jiki ya zaunar da shi. Bayan yaron ya natsu sai ce wannan abin da kake cewa za ka yi, kana son a yi da mahaifiyarka? Ta ce a'a ya Rasulullahi, fi da ka abi wa ummi, ba zan so a ce a yi da mahaifiyata ba. To kana son a yi da kanwarka? Haka dai aka ta tahiya, aka ta tahiya, aka ta tahiya, har yaron nan ya gane cewa wato ya yi abin da ba daidai ba. To a ƙarshe bayan ya gano ya yi abin da ba daidai ba, ya ce a'a, ya ce a'a, ya ce a'a, sai manzon Allah sai ya ɗora hannun shi mai albarka kan yaron nan. Wa da'alahu, sai manzon Allah ya mashi addu'a. Bayan an shirya da shi kuma aka yi mashi addu'a. Ashe kenan duk lokacin da muke son namu su shiryu, matasan mu su shiryu, to bayan mun faɗakar da su, to sai mun kora addu'a zuwa gare su. Sai mun kora addu'a gare su ɗaiɗaiku da taron su baki ɗaya. Manzo Allah sai mashi addu'a, ya ce ya Allah ka gafarta mu wannan yaro zunubin shi. Allah ka tsarkake zuciyar wannan yaro. Allah ka yi mishi kaza, Allah ka yi mishi kaza, Allah ka yi mishi kaza. Ƴan uwa, kun ga kyakkyawar karantarwa ko? To ƴan uwa, yana daga cikin wato matsalolin da muke samu wajen magance waɗannan abubuwan shine kahin ka je kai ma matashi magana, sai matashi ya samu labarin kana gulmashi. Sai ya samu labarin kana gulmashi. To wannan yana daga cikin abin da ke ɓata matasa rai. Ina fata kun fahimta ko? Ko kuma a daidai lokacin da kai kake da wata dama, ka samu aikin gwamnati, ka samu kaza, ka samu kaza, ka san yaron nan ɗan gidan talakawa ne, yana da buƙatar karatu, yana da buƙatar kaza, yana da buƙatar kaza, baka taimake shi ba. To kuma yanzu ya faɗa cikin tarkon shaye-shaye, kuma ƙoƙari kake ka koma gefe kana gulma shi kana cewa yana shaye-shaye. How is he going to respect you? Respect is reciprocal. In ka girmama ni in girmama ka, in ka mutunta ni in mutunta ka, haka ne ko ba haka ba? To da zaran yaran nan ba mu jawo su ga cikin mu, muna mutunta su, muna girmama su, to a duk lokacin da muke son mu ba da sako zuwa gare su ba za su karɓa ba. Kar ka damu dan kaga matashi ya zo ya ce maka baba da Allah a bani jaka guda zan dan ciwa ke da shinkafa. Kar ka damu, in akwai jakar ɗauko ba shi, kuma kar kai mashi wa'azi a daidai lokacin. Ba shi jakas. Ka ba shi jakas, gobe ma an ya dawo ba shi jakas, ji ma ya dawo ba shi jakas. Gata ce sai ka ce to zauna mu tattauna. Sai ko sai ka ta zuwa kana an san jaka kana tafiya, ka zauna mu hira mana. To.
Sai a ta hira. From there you can be able to influence his life. Amma abin da muke so yau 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 ɗin nan muke son mu shiryar da su. Innaka la tahdi man ahbabta, aka ce wa Rasulullahi, walakin Allah yahdi man yasha'u, haka ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To balle kai dan tagajin tagajin, haka ne ko ba haka ba? Wannan kenan ƴan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara wato gayyato waɗannan al'umma zuwa ga jikinmu shine ita hukuma hukunci take yi. Ita hukuma hukunci take yi. Kan nan duk wanda ka ɗauka ka kai shi ga hukuma, an ba mai ilimi ba ne, abin da yake cewa ka ci mashi mutunci. Haka zai fassara, musamman mu a al'adar mu a ƙasar Hausa. Amma yara suna kai iyayensu wajen manzon Allah. Kuma da yake su waɗancan mutane masu fahimta ne, ba sa jin cewa sun tsargu. Wani mutumin ya zo masallacin manzon Allah ya aje buhun kuɗi. Buhun kuɗi ya hidda zakka. A daidai lokacin da ɗan ɗan shi yana gehe, to cikin duhu ne, da haske ɗan fara sai ya ga buhun kuɗi. Yaro ya rungumi kuɗi ya gida. Yaro ya ci gaba da harkar kuɗi. Uba ya ce mashi, kai kai na ka samu waɗannan kuɗi kake ta harka? Ya ce wallahi masallacin manzon Allah wani ya zo aje zakka. Ya ce kai, to wallahi ni ne, kuma wallahi ba kai ne niyyar ba. Yaro ya sulale ya je ga Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi, kaji kaji. Sai manzon Allah ya ce ku kira mani shi. Da aka kira mutumin nan sai ce ya aka? Ya ce ya Rasulullahi, zakka ta ce baki ɗaya na hidda na kai ta masallaci. Ashe wai ɗan ɗana gindin shi na aje, shi ne ya kwaso yake ta harka. Ya ce i abin da kai niyya ya kaiwa ne na hidda zakka to yayi, kai kuma yaro kuɗi naka ne aje a ta shagali. Ya kaji ya ce kai ni kana haka ƙara wurin Rasulullahi, ni na haka ƙara wurin Rasulullahi. To mu mentality ɗin mu yanzu da zarar aka ɗauke mu aka je da mu wurin hukuma, cewa muke an ci mutuncin mu ko? To ba haka ba ne. To in ko har mutane suna da wannan nazarin kuma ba mu wanke masu wannan nazarin ba, to mu dibi alternative. Alternative shine mu yi ƙoƙari mu rinka haɗuwa da su a wuraren zumunci. Ɗan uwa, yaro ya san kai ɗan uwan shi ne, yaro ya san matsayinka a gidansu. To a daidai lokacin za ka yi mashi faɗa yadda je wurin uwar shi ka gaida ita, kila yayar shi ce uwar shi, kila yayar ka ce, amma tun da yake bai taɓa ganin ka a gidansu ba, to ran nan sai ya ganka a ɗakin uwar shi, yana gani sai ya ganka, ah, wane ne da Allah zai sake shan wiwi gaban ka, zai sake hituwa da gora gaban ka. Ashe kenan abin da musulunci yake ce mana na sadar da zumunci to yana da amfani, duk yana magance irin waɗannan matsaloli. Ƴan uwa, akwai wani sahabi da ake ce ma Abu Zarr al-Ghifari. Abu Zarr al-Ghifari ɗan daba ne kafin ya musulunta. Yana daga cikin ƴan ƙabilar Gifar. Ƴan ƙabilar Gifar kuma ƴan sara suka ne, ƴan kwanta-kwanta ne, masu yawo da barandami ne da gariyo, masu cau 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 ne. Ina gaya muku. Amma finally me ya faru? Sai zo ya musulunta. A lokacin da ya zo ya musulunta, manzo Allah sai sallama ya ce to Abu Zarr ka musulunta, to ka tafi garin ku sai ka ji yanda abubuwa suka kama. Abu Zarr Gifari ya hito sai ya zo gindin Ka'aba, la'asar sakaliya, dukkanin waɗannan kasurguman kafiran na Quraishu suna a wurin zaune. Shi ne ya fara yin kalmar shahada, bayyana da musulunci a kalmar shahada, bayyana a gindin Ka'aba a ran nan. Ya yi kalmar shahada a gaban kowa, kafiran nan suna nan, saboda tsimi na cikin jikin shi, kuma matashi ne. Ko da ake kawo shi wurin manzon Allah, numfashin shi guda guda sun cuɗa shi, sun mai liga liga. Bayan an wato nabba'ar da Abu Zarr an dawo da shi ya natsu. To bayan tafiya ta yi tafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Zarri, ittaqillaha. Abu Zarri, ka rinka jin tsoron Allah. Abu Zarri ɗin nan wanda ya musulunta ya zama kasurgumin sahabi, manzon Allah ya zaunar da shi yana mashi magana ta hikima cikin sauƙi, yana cewa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wattabi sayyi'atil hasana. Duk lokacin da kai wani aiki mummuna to goge shi da kyakkyawa, wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, ka riƙa mu'amala da mutane da kyakkyawan mu'amala. Yace ya Abu Zarri, da duk duniya za ta taru ta ce za ta yi ka, idan Allah bai dawo ba za ka zama ba. Da kuma duk duniya za ta taru ta ƙi ka, idan Allah ya so ka kuma za ka yi wannan abu ɗin. To ku diba irin yadda manzon Allah ya yi tabe wa Abu Zarri, ya tabe wa Abu Zarri. To ƴan uwa, babbar dai abin da muke da buƙata shine methodology, kyakkyawar hikima wajen isar da saƙon, kuma kai dan Allah, kuma kai dan a gyara. Waɗannan abubuwa kurkunne guda uku ya kamata kowa ya sa su, yayi dan Allah kuma kai dan a gyara. To idan muka yi haka da izinin Allah, Allah ta'ala zai taimake mu, Allah ta'ala ya taimake mu. Yadda muka zo wannan wuri lafiya, Allah ta'ala ka mai da mu lafiya. Iyayenmu, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ka ba mu generation, kyakkyawan generation. Allah ka ba mu kyakkyawan generation. Wannan gwamnati tamu ta Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ka saka mishi da alkhairi. Wato gwamnati ce wadda take da kyakkyawan tunani. Domin duk lokacin da gwamnati take ƙoƙarin samar da Al'umma mai nazari, kyakkyawan nazari, wakakkan ƙwaƙwalwa, to ita ma tana da wakakkan ƙwaƙwalwa. A in gwamnatin mashaya ce, shaye-shaye za a yi ta yi, ba mu hana ka. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ta'ala ya kare mu da gwamnatin mashaya. Allah ka nisanta mu da gwamnatin mashaya. Wassalamu alaikum.